Karatu mai albarka. To, alhamdulillah, za mu gayyato Shawar Tijjani Abdullahi Musa Bauchi domin ya gabatar mana da wanda za su yi maudu'i da kuma marhaba da baki. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mun dawo zaman da muka yi alƙawari na dare, ko da yake dai muna ba da haƙuri, 8:30 ba ta samu ba, amma da an samu taran kam, alhamdulillah. To kuma insha Allah ga ciyaman ɗin zama ya hallara, ga kuma babban bakonmu Daifu Sharaf, shi a Sheikh Sharif Jawad dan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ga shi nan shi ne babban bakonmu na musamman, Daifu Sharaf. Masu ba da, mai ba da muhadara a Dr. Mustapha, wanda ya zo daga jami'an Damaturu, shi ne zai yi muhadara yanzu insha Allah. Sannan kuma akwai Sayyid Nasir Ado Musa Tafawa Balewa, shi ma shi ne zai talikin Allah ya yarda. Ga kuma ne manyan baki, kowa ma gani, kowa ka gani babba ne, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saboda haka zan kira shi ciyaman din zama a zo saboda lokaci a shiga cikin abin da tara mu nan. Allah ya amfani abin da za mu ji, Allah ya saka shi wurin mu da alheri, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya kara shi mu lafiya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Maye-mayen shekhanai masu girma, masu daraja, musamman mai girma shugaban wannan kwamiti, shehi ɗan shehi, a Sheikh Ahmad Tijani, ɗan maulanmu a Sheikh Tahir Usman Bauchi, a Allah hayatahu naf'an lil ibadi wal bilad, musamman daifu sharaf, sulalatul khairi was sa'adati wal baraka, Maulana Sharif Muhammad al-Jawad, nasl Maulana Sharif Ibrahim Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, sauran manya-manyan shekhanai da doktoci da muƙaddamai da dukkan mahalarta wannan munasaba, ne mana koga kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da izinin Sheikh Ahmad Tijani, shugaban wannan kwamiti, za mu gabatar da shugabanni masu girma waɗanda za su jiyar da mu abin da za su jiyar da mu a ci gaba da wannan arziki, wannan alkhairi na al'usbu'u thaqafi, na bita a cikin rayuwar Maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan kamar yadda aka sani taruka ana yin su ne ba wai don tunawa da Maulana Sheikh Ibrahim ba, dan ba mu taɓa mancewa da shi ba. Wani mawaƙin shi yana cewa: "Nasitu minni yadan in kuntu ansaka." Yace in dai zan mance da kai Maulana Sheikh Ibrahim, to tuni na mance da hannuna. Da haka muna wannan mako ne na Maulana Sheikh Ibrahim domin tattaunawa da bitar rayuwar Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda aka sani kuma cewa inda dhikri salihin tatanazzalu rahmat aw tanzilu rahma, duk sanda ake ambaton salihan bayin Allah, rahamomi na Ubangiji suna sauka. To don neman waɗannan albarkatu da fuyudatu na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi yasa shekhananmu suke gabatar muna duk shekara da irin waɗannan taruka. To alhamdulillah, sai gashi kuma bana Allah ya muna wannan arziki da muwafaka, ana gabatar da wannan taro a hadara mai girma mai daraja, hadarar Maulana a Sheikh Dahiru Uthman Bauchi. Allah ya ƙara ma shehi lafiya, Allah ya ja muna kwanan shi, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kamar yadda yake rubuce a barnamij, insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci akwai shugabanni masu girma guda biyu waɗanda za su jefa mana kalmomi waɗanda za su zame mana qutul arwah, ma'ana abincin rayukanmu insha Allah ta'ala, har ma wata shekara ta dawo, kuma har ma wasu shekaru masu yawa. Abinda za a tattauna a kan shi, maudu'i shine atharu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass al-ilmi wa tarbawi fi talamidhi. Wannan maudu'i shine za a tattauna insha Allah daidai wannan lokaci, ma'ana asarin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na ɓangaren ilimi da tarbiyya a tsakanin almajiran shi, wanda wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci, kuma insha Allah ta'ala za mu amfana da shi amfanuwa wadda ba ta da iyaka. Kamar yadda muka sani dama shi Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu haka yake, shehi ne na ilimi, shehi ne na tarbiyya, ma'ana shehi ne na karantarwa, shehi ne na tarbiyya. Kamar yadda Sheikhani yake cewa, Al-Murtani, Sheikh Manna Abba yake cewa: "Alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykha tarbiyatin am shaykha tadrisi?" Yace ya tashi yana so ya bi Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yace: "Shehu, ni ka rikitar da ni, ka gigita ni. Shi idan na tashi yabonka, zan yabe ka ne a matsayin shehin tarbiyya ko zan yabe ka ne a matsayin shehin karantarwa?" To haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake. Kuma alhamdulillah shi ma ya faɗa mana haka a babin at-tahaddathu bi ni'matillah da yake cewa: "Wa hal absarat aynaka mithliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu." Yace wanda yake ji wannan magana tawa, shin idanuwanka sun taɓa ganin irina, ko a birni ko a ƙauye, ko a dare ko a rana, ko a safe ko da marece, musamman ɓangaren suluki? Kaga idan aka ce suluki zai zan kamar tadrisi ko ilimin kenan, domin shari'a kenan. Yace wa jazbi, in kuma aka koma jazba, kaga tarbiyya kenan, ko kuma suluki ka ɗauke shi a matsayin jazba ɗin, suluki kuma shine ya zama shari'a ɗin, shine ilimin kenan. Zaka wannan ɓangarora guda biyu insha Allah ta'ala su ne waɗannan shugabanni masu girma Za su tattauna mana asarin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu al-ilmi wa tarbawi, wanda shugaba na farko wanda zai gabatar mana da wannan maudu'i insha Allah ta'ala shine fadilatul Doktor Muhammadu Mustafa Abubakar, wanda da izinin shugaban wannan kwamiti a Sheikh Ahmad Tijani, zan so in gabatar da dokta ya zo ya gabatar mana da waɗannan lu'alu'ai da za mu ji a wannan janibi mai daraja, a wannan janibi maɗaukaki. Falyatafaddal doktor mashkuran mubarakan wa mu'ayyadan bi ta'yidi Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatafaddal doktor ala barakati Allah wa ta'yidihi wa aunihi وبدعوات شيوخنا الكرام.
استغفر الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, muna gode Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan waje mai albarka. Manyan malamai na shehinai da kuma manyan muƙaddamai da manyan muridan shehi da manyan makarantan Kur'ani, duka kowa da sunansa da matsayinsa, ina muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai ba abin da zan faɗa sai dai in ce wani ko wata zan faɗa, ku yi haƙuri, farkon Hausan Babarbare ne, za ku yi ta jin shi a karye, sai ku yi ta haƙuri. Sannan kuma ɗalibi ne ya tsaya gaban malaminsa, sai ku yi ta haƙuri ga dukkan wani abin da za a ji ba haka ba. Inna ma zan iya ce wata farar ƙaddara ne ta sa da rabon na tsaya a gabanku, amma ba wani sabon abin da na zo da shi siwa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nuna jin daɗin a ce na yi musharaka a cikin wannan zama mai albarka. A maudu'in da aka bani in yi magana a kai, maudu'i ne mai girma sosai. Asar, alama ko kuma wani natija da shehu ya bari, radiyallahu anhu warda, a jikin ɗalibansa na ilimi da na tarbiyya. So wannan maudu'i ne mai girma sosai, yadda idan muka duba malaman Larabci suka ce shi asar wannan wani lafazi ne wanda ya shafi dukkan abin da wani na baya ya bari wa a jikin wayanda suka zo a baya, sawa'un ilimi ne ya alamtar da su, ko kuma littattafai ne ya wallafa, ko kuma wani abin alkhairi ne ya bari jama'a suke amfana da shi. So haka yasa sai na ɗanyi dai iya wani ɗan ƙaramin dabara, na zaɓo wasu littattafan shehi da ya bari, wanda har yau har gobe har zuwa kuma ranar tashin kiyama insha Allah za na amfana da shi. Sai kuma na kira wasu namuzaj na cikin ɗalibansa wanda suka kwankwaɗi wannan karatun a wajensa, su ma suka zo suka bayar kuma suke bayarwa ake amfana da shi, wanda wannan yana nuna mana cewa hakika shehi ya bar wani abu wanda har bayan baya nan ana amfana da shi. So na farko, idan muka duba malaman Larabci sun yi bayani akan ma'anan asar, suka ce asar shine ko wani alama ko wani natija ko kuma wani juz'in wani abu wanda wani na magabaci zai bari a jikin wanda suka biyo baya. So idan muka duba ma'anar lugha, mu kenan yanzu muna so mu yi bahasi ne akan wani alama ko kuma wani natija wanda shi Maulana Sheikh Islam ya bari a jikin ɗalibansa na ilimi da na tarbiyya. Idan muka komo har yanzu wajen malamin addini ma, shi asar yadda suka bashi ma'ana yana kama da yadda malaman Larabawa suka Larabci suka bashi.
musamman a wajen tafsirin faɗin Allah subhanahu wataala, an samu lafazin asar a wajeje mai yawa a cikin Qur'ani da kuma ma'ana masu da yawa. Amma wanda ya fi kusa da bukatanmu shine faɗin Allah subhanahu wataala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. So malamai wajen tafsirin athar da suka zo, akwai kamar misali Sheikhul Azhar Sheikh Muhammad Tantawi yana fassara atharahum, sai ya ce wa inna nahnu alladhina nusajjilu alaihim a'malahum allati amaluha fi dunya. Mu muke sajjala abin da suke yi na rayuwarsu na duniya, ko aiki mai kyau ne ko mara kyau ne, ilimi ne suka bari ko kuma wani sadaka jariya ne da sauransu. Da muka duba Ibnu Kasir, shi ma wajen tafsirinsa na wannan ayan sai ya ce ai tarakuha min ba'dihim, abin da suka bari a bayansu. So Imam Qurtubi ya ce asar na mutum shine wani abin da ya bari a baya ake tuna shi da shi, kuma ake ba shi ladan sayan alkhairi ne, in mara kyau ne kuma yake ɗaukan zunubi a game da shi. Sawa'un kana ilimi ne ya koyar ko littafi ne ya wallafa ko kuma wani abin alkhairi ne ya bari mutane suke amfana da shi. So idan muka duba, har ma shi Ibnu Kasir ya kawo dalili da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wani abin alkhairi, so yana da ladan wannan alkhairin da kuma ladan duk wanda suka yi amfani da shi, ba tare da an rage wani abu a cikin ladan su ba. So idan muka duba dukkan wannan bayani, mu muna magana ne akan abin da shehi Shekul Islam ya bari a jikin ɗalibansa, talamiz nashi, na ilimi da kuma na tarbiya, wanda duk lokacin da aka tuna za a ce wannan an gado shi ne daga Shekul Islam. Shekul Islam abu ne bayyananne wanda an yi ta bayani a kai, kuma kowa ya zo yana ce an yi ta bayani a kai. So bai wuce min babu ta zikira ba. Bawan Allah ne salihi, waliyin Allah, wanda aka haife shi a garin Taiba shekara 320 na hijira, kuma ya haddace Qur'ani da riwayan Warash a wajen mahaifinsa. Ya karanta littattafai masu yawa har ya kai zuwa marhalan da zai dinga ɗaukar littattafai yana karantawa. Yana faɗa ya ce hakika ya girma a wajen mahaifinsa, kuma ya karanta tarika a wajen mahaifinsa yadda bai san wani abu ban ba shi ba. Kuma ya ce mahaifinsa ba wani littafin da za a wallafa a kan lamarin tarika Tijaniya sai ya nemo ya kawo mishi ya karanta. Haka iyaye suka yi tarbiyawa ‘ya'yansu don su zama abu nagari. Sannan bayan haka yana da shekara 25 ya fara tafsirin Kur'ani. Haka har aka kai zuwa wani yanayi wanda kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara a cikin sunna, duk wani bawan Allah sai ya haɗu da jarraba a cikin rayuwa. Shehul Islam ya haɗu da jarraba na ƙiyayya, yadda har shi ma yake ce mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani, ba tare da wani zambi ba, ghaira anni hubbu Taha fi janani wa ara law mazzaquni bi suyuf al-hinduwani lam yanalu ma aradu qad mada za wa kafani. A cikin baitinsa na wa kafani ya ta bayani haka dalilan da yasa har ya bar garin da yake ya komo Kaulaha. A Kaulaha ya yi zama mai yawa, kuma ya shajja a ɗalibansa akan yawan zikiri da kuma aikata hali nagari da neman halal. Har yake ce faman hadara ma'ana fi kasirin min al-awqati yansa ta'ama shahawat. Duk wanda ya zauna tare da mu zama mai yawa zai manta ɗanɗanon sha'awa. Fa inna huna shababan sigaran qad nasaw ta'ama ash-shahawati hatta inna minhum man yansa zawjatahu wa la ya'tiha illa bil izni wal ikrah. Kaji tafiyar shehi ya ce tare da mu akwai samari wanda sun manta da sha'awan duniya, kai wasu su har sun manta da matarsu ma, Ba sa ma tafiya zuwa iyalansu sai shehi ya ce ya maka izini ka je gida, sai shehi ya dolanta su, tashi ka je gida wajen iyalinka, tukuna suke tashi a gaban shehi. Zunzurutun sun zauna suna ta ɗaukan tarbiya. A ƙarshe za mu gane cewa shehi wani babban kyauta ne na Allah subhanahu wa ta'ala ga mutane, wanda kuma ya yi amfani da mahabba na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen jawo zuciyar mutane da tara su waje ɗaya. To mene shehi mafhum na tarbiya wajensa? Tunda mun ce asar nasa na ilmi da tarbiya, to mafhumin tarbiya wajen shehi shine bin shari'a da kuma ruko da Qur'ani. Yace: bi zahiri shar'i wan nuril mubin urabbi salikina bila shakkin wala rabbi. Da zahirin nususi na shari'a da Qur'ani da shi shehi yake ma saliki wanda suka zo neman sani tarbiya, ya ce ba tare da shakka ba ko kuma tantama. Sannan kuma shehi yake faɗa mana waye ya kamata mu je mu tsaya a wajen shi mu ɗauki ilimi a zaman murabbi. A cikin Ruhul Adab yake ce: watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Ya irgo mana sharaɗin wanda za ka je ka riƙe shi da sunan malami don ya maka tarbiya ka samu usuli zuwa ga Allah subhanahu wataala. So idan muka duba manhajin shi na tarbiya, zahirin shar'i wan nuril mubin, sannan muka zo muka ji waye ne ya ce shi malami, za mu gane shehi ba abun mamaki ba ne idan aka ce akwai ɗalibai dubbai daga duniya wajeje daban-daban sun nufi wajensa, sun je sun zauna don su kyautata sanin addininsu su zama wani abu. Duk da manyan malamai na sun riga ni sun faɗi abubuwa da yawa wanda da na so na faɗa, amma kuma ba laifi ba ne ni ma ɗan goda kiran abin da suka faɗa. Har ɗaya daga cikin ɗalibin shehi yake faɗa: alayya labasat haqqan ayyu talbisin, a shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisin. Yace shi abin ya rikice mishi, amma shi kasa gane shi Shehu Islam shehi ne na tarbiyya, shi aikinsa ya yi ta jama'a hanyar bin mai koyarwa. Ta'alim. So amma sai ka ga yawanci ishin ta'alim sai ya danne tarbiya, sai ana samun wanda ba a kifa ba ne ta wajen tarbiya. To shi shehi shi wajensa nan ne asalin wajen tarbiyya to ta'alim ɗin. Ya yi tarbiya kuma ya yi ta'alim. So haka Shehu an taɓa tambayansa adadin ɗalibanka sun kai nawa? Mu ne yanzu zaka ji kana yarga ɗalibanka, kana alfahari, kana ce ina da shi a kaza a kaza. Yace ba wannan ba ne ba ya dame shi. Yace ba wannan ba ne damuwansa, shi damuwansa ya ga ya shiryar da mutane zuwa ga Ubangiji. Amma suna da yawa a wajeje mai yawa. Har ma an yi hira da wani yana ce ɗalibansa ya kai sama da miliyan 3 a doron ƙasa. Wannan tsohon zance ne, amma a sabon zance sai dai mu ce Allahu a'lam. Sai yake faɗa ya ce qad ra'ayna wujudahumul ijabi, haƙiƙa kuma mun ga fuskokin su ko mun ga samuwarsu mai kyau. A ta ina? Yace fil madaris, a makarantu za ka ga ɗaliban shehi simahu da bambanci, wal masajidi, a masallatai, wal jawami', da manyan masallatai na juma'a da sauransu, wa fil mazari', a hanyar al'amarin gona da shuki, wal jami'at, a universities, manyan jami'ai, wal aswaq, da kasuwa, wal Ahzab siyasiyya, da kuma fati fati irin na siyasa, sannan kuma wal barlamanat, da kuma irin assembly, House of Assembly haka, wal hukumat, da cikin lamarin hukuma, wal mahakim, da kotu, alƙalai, wal masani', da ma'aikata. Kai, ya ce wa fi sabi'il mayadin, Da sauran hanyoyi ko ina in ka je, in dai akwai almajirin shehi, kana ganin fuskansa za ka ga da bambanci. In dai hakika ya kwankwada kuma bai hada da wani shubha ba. So haka shehi ya yi iya yadda zai a cikin shekara 11, 21, yana da shekara 21 ya wallafa littafinsa wanda duk duniya har yau ana amfana da shi, Ruhul Adab, wanda in kace marji'i da a cikin ilimin tasawuf an ka samu Ruhul Adab. Shehi ya rubuta shi yana da shekara 21 ne. Sannan ya ci gaba da rubuce-rubuce a fannin addini wanda har ma dai a ce ga iyakansu din zai yi wuya. Ya yi tarbiyyar shehi ya kasance? Shehi yana ma mutane tarbiyya ne kowa ala hasabi mustawa. Kowa ya zo ya shi zai duba me ne ya fi, sai ya mishi ido. Akwai wani na ba mu wani tarihi, ya ce wani ya zo ya shiga gidan shehi ya yi sata, aka biyo shi, wu barawa barawa, a kama shi, a kama shi ɗin nan. Sai shi ya ce ku bar shi, me ya faru? Sata ya shigo ya yi sata. Ya ce a kawo shi, a kawo shi. Sai ya ce shi me kaza kaza, wa sunan? Ya ce Muhammad. Ya ce Muhammad, ah, ina wani ba barawa ba, da gidan ma na shi ne. Ya ce gidan ba na shi ne, ai wannan shi ne mai gidan. Ka zauna, ka zauna. Aka kumbura kansa, aka mishi tarbiya yadda shi da kansa sai ya ji ya nutsu. To a nan kaga shehi ya yi aiki da hikima, ya yi aiki da tarbiya a daidai yadda shi wannan ya kamata. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce, ya manzo Allah, ka bani izini in je in yi zina. Sahabbai suka tashi, oh, za a duke shi. Ya ce, ah, ku bar shi, ku bar shi. Ya matso da shi jikinsa. Yaya, me faru? Kawai shi sha'awa ya dame shi. Sai ce, za ka yadda a yi zina da mamarka? Ya ce, a'a, ba zan yadda ba. Da babanka? A'a. Da yarka? A'a. Da yayarka? A'a. Ya ce, to wannan wanda za ka je ka yi da ita, ita ma yar wata ce, ko kuma mamar wata ce, ko kanwar wata ce. To yana da kyau shi da kansa ya sauko ya san cewa abin da ya faɗan ashe ba daidai ba ne. So wannan yana daga cikin usulubin tarbiyya na shehi. Shi yasa za ga shi shehi ba wai musulmai kaɗai yake tarbiyya ba, har ghair musulmi, wanda ba musulmai ba, yana musu tarbiyya ta wajen mu'amala mai kyau, ya nuna musu tasamuh na addinin musulunci, ya nuna musu laushin mu'amala yadda har su da kansu sai kaga suna son su zauna a wajen shi, suna son su karɓi addinin nashi, suna son su fahimci maganar shi. In kana son ka jawo hankalin mutum, ai ko dabban kana so ka matso da shi, za ka mishi, kana ba shi wani abu sai ya matso. So haka ɗan adam ma, sai ka faɗi mishi abin da zai fahimta, ka jawo hankalin shi, ka nuna mishi kuna waje ɗaya, sai ya zo ya ji me kake faɗa. Amma kana zagin baban shi, kana zagin maman shi, kana zagin addininsa, ba zai ma ɗauke ka mutum ba. So shi yasa daga cikin usulubin tarbiya na shehi yana ajiye mutane ala hasabi mustawa nasu. Ko wannan babban misali wajen kiran shehi na mutane ghair musulmi, ana buga misalin na musamman hadisan da ya faru a ƙasan Ghana. Ya shiga ya yi musu mu'amala, ya kira su, yana ta faƙultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilah. Daga nan bayani yana nuna cewa mutane sama da 4,000 suka zo suka karɓi musulunci a hannun shehi a wannan lokacin. So mu zo tarbiyyar shehi wa mutane, ɗalibai, 'ya'yan musulmai. Da'iman shehi tarbiyyar da yake musu shine yana kira su zuwa ilimi, kuma yana nuna musu cewa su wannan su ne na gaba wanda za su zo su ɗauki nauyin ci gaban musulunci. Shehi yana nunawa duk wani samari ba yi da wani hanyar ci gaba a rayuwarsa ba ya kama ilimin shari'a, ya riƙe littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hannu bibbiyu ba. Har a cikin wani bayanin sai yake cewa, ana la ufarriqu abadan bainal atba'il barrina wal abna'il barrin. Shi a tashi tarbiyan baya bambanta tsakanin 'ya'yansa da kuma atba wanda suke followers nashi masu biyayya. Kowa ɗaya ne a wajen shi, baya bambanta wannan da wannan. Sai kaga mutane suna tashi daga wajeje daban-daban suna tafiya, kowa kuma sai ya mishi dalilin da zai zama wani abu. Haka nan shehi bai bar mata ma ba, yana kiransu akan su zo su yi karatu kuma su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, akan cewa su za su gina samari wanda za su zo su riƙe mustaqbal na mata na mutane. Shehi ya yi bayani akan tarbiyyar shabab.
Su ma yadda ya nuna cewa ba su da mafita in ba sun kama ilimi hannu bibbiyu ba. Shehi ya yi bayani akan tarbiyansa da wa musulmai amma, yana kiransu zuwa ga da'wa ilal mahabbati wat tamassuku bi shari'ati muhammadiyya. Yana kiransu zuwa soyayya. Soyayya wannan ba irin na ina son ka, ina son ka na wannan radiyo din ba. Soyayya na Allah da Annabi. A wanke wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, su zama ikhwanan ala sururin mutaqabilin. A cire kiyayya, a cire hasada, a cire dukkan wani hali da zai bata, a zama ‘yan uwa ɗaya. Yadda wani zaka ji yana ce ma wannan ɗan uwana, ɗan uwa, ɗan uwa, ba mamansu ɗaya ba, ba babansu ɗaya ba, ba garinsu ɗaya ba. So wannan wani hikima ne wanda shehi ya yi amfani da shi wajen tarbiyyar jama'a. So idan muka komo muka ce, to malam, ba mu bayani mana game da abubuwan da shehi ya bari na asar. Za mu ce shehi ya bar asar ta kowane fanni. Ka shiga kowane fanni za ka ga akwai ajiyar shehi. Don dai wajen ne ba zai ɗauka ba, amma ba haka ba, ko ina aka shiga akwai bayani. So na farko sai muka ɗauko fannin tafsiri. Fannin tafsiri, Shehul Islam najim ne a cikin fannin tafsiri. Ya yi tafsiri masu yawa da yaren mahalliya wanda mutane suke ji. Kamar da bayani ya gabata, ya fara tafsiri yana da shekara 25. Sannan a ƙarshen rayuwarsa akwai inda ya yi tafsiri da Larabci. Galiban mai bayani a cikin Fi Riyadut Tafsir ya ce yana riƙe Jalalaini a hannunsa wani lokaci, amma ba wai abin da yake cikin Jalalain ɗin ne yake faɗa ba, yana ƙara bayanai masu yawa. Duk wanda yake son ya san wannan kuma ya koma littafin Fi Riyadut Tafsir lil Qur'anil Karim, wanda yana gana cikin majalladi guda shida, wanda shehi ya yi shi shafahatan, ya faɗa ya karanta ne. Ɗaya daga cikin muridinsa, a Sheikh Muhammad bin Sheikh Abdullahi Tijani, shi kuma ya haɗa shi waje ɗaya, ya rubuta shi, ya fitar da su a hadis nasa. Tafsiri ne wanda an ka duba malaman tafsiri suna ce tafsir al-mawsu'i. Tafsiri ne wanda multipurpose ne, ba wai tafsirin fikihi ko kuma tafsirin lugawi ko kuma tafsirin misali balaga. Kowane fanni in ka shiga zaka ɗiba ka fita a ciki, zaka samu wasu abubuwa wanda nafahat ne, ba wai shi ma ya ji a wajen wasu ba. So wannan littafi ne shehi ya bari, kowa yana karantawa kuma yana amfana da shi, kuma zai tabbata tsawon rayuwa ana amfana da shi ba tare da an ga shehi ba. So ka zo fannin tafsiri, ka ce mene tafsirin da shehi ya bar mana yana tafiya a doron ƙasa? Za mu ce eh, a cikin ɗaliban shehi akwai wata shakhsiya guda ɗaya wanda ta kwankwada a gaban shehi, a kowa yana shaida cewa wannan kogi ne ba ta da ƙarshe a fannin tafsiri. Kuma duk lokacin da aka tambayi wannan shakhsiyan, a ina ka samu wannan asirin, sai ta ce maka: inna sababa tawfiqi huwa da'watu shaykhi ash-shaykh Ibrahim Inyas li. In ka tambayi wannan shakhsiyan, sai ta ce sababi na tawfiqi na fa ba wai hikima na da yawan karatu na da komai ba ne, inna ma addu'an malami na Shaykhul Islam ne bi. Wannan shakhsiya shine Maulana Sheikh Usman Tahir Bauchi radiyallahu anhu, Allah kuma ya kara masa nisan kwana. Wannan wani asar ne wanda Sheikhul Islam ya bar mana ta fannin tafsiri, wanda har yau har gobe idan ka ji an buɗe wannan tafsirin da ya yi aka sa a radiyo na Kaduna, duk inda kake za ka san cewa hakika ka ji tafsiri. Tafsiri ne wanda muka komo fannin malaman tafsiri, akwai wanda suke aiki a kai sun kasa fahimtar tafsiri. Tafsirin fikihi ne, suka ce kai ba shi kadai ba ne. Wannan tafsirin sufi ne, a ina, ba kadai ba ne. Wannan tafsirin balagi ne, a ina. In ka zo kai har akwai ijazul ilmi wanda ma wannan mutanen geology da mutanen waye-waye ne suke bayani a kai. Tafsiri ne wanda ya tara komai da komai.
Allah subhanahu wataala ya hore ma sheikhana yayi kuma ake amfana da shi, kuma ina kyautata zaton har yau har gobe jama'a suna amfana da wannan tafsirin. Ɗaya daga cikin malamai wanda ya yi zama mai yawa a hannun shehi shine Professor Abdullahi Okene, yana faɗa mana ran nan akan cewa da idonsa yana gani a wajen tafsirin shehi, arna masihiyina suna zuwa su zauna su ji tafsirin shehi. Kiristan suna zuwa ba wai ma don kawai su karɓi musuluncin ba, su dai kawai su zo su ci. Sannan kuma idan kana jin tafsirin shehi, zai yi wuya ka ji kaset biyu uku baka ji an ce ga wani zai karɓi musulunci ba. Zai yi wuya a ji an wuce ɗaya biyu uku baka ji ga wani zai karɓi tsarika ba. Zai yi wuya ka ji ya yi dogon bayani ba tare da ya kawo wani abu wanda wa'azi ne ko kuma irshadi ne ko kuma wani bayani ne wanda jama'a za su amfana da shi ba. Shi yasa aka ce tafsirinsa ba tafsiri kadai ba ne, tafsiri ne kuma da'awa ne kuma abubuwa da yawa wanda sai wanda Allah ya masa zai fahimta. Muna roƙon Allah ya ba mu dama mu fahimci abin da yake ciki. Shehi ya kasance wani ɗaya ne daga cikin sufara ranar kenan. Shehi Shekana Tahiru Bauchi ɗaya ne daga cikin ambassador na Shehu Ibrahim Nyass. Don yana faɗa akwai lokacin da yake aika shi wani wanda sai zahabu kullama qultahu ana allazi qultuhu. Sai zai dora shi ya ce ka je waje kaza, duk bayanin da kai ni ne na faɗa. Wannan ba ta faruwa sai idan mutum ya gama yarda da kai kuma ya san cewa ka ɗauki fahimtarsa. Wannan shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az bin Jabal zuwa Yemen, sai ya ce bima tahkum, da me zaka yi hukunci? Ya ce bi kitabillah. In baka samu ba, ya ce fa bi sunnati rasulillah. In baka samu ba, ya ce ajtahid wala alu. Sai manzo Allah ya taɓa buga nan nasa, ya ce ya gode wa Allah wanda ya sa lazi wafaqa rasulu rasulillah bima yuhibbuhu rasulullah. So wanda ya sa shi dan ayyukan manzon Allah din ya zama ya fahimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buƙata. So haka za mu ga Shaykhana Shehu Tahiru Usman Bauchi wani waziri ne, safiri ne na Shehi Shehul Islam, wanda ya bar sa ya ce ko ina duk abin da ya faɗa shi ya faɗa. Wannan lamuni ne na ƙarshe. Mu komo fannin da'awa da ilimi. Za mu ga shehi ya yi rubuce-rubuce a kan ilimi da kuma da'awa zuwa neman ilimi. A cikin wannan za mu ga akwai littafinsa mai suna Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imam. Shehi ya yi wannan littafin ya bari, wanda a ciki ya yi bayani mai yawa akan fadlan ilimi, da kuma kamar yadda ɗazu shugaban zama ya ƙara bayani akan cewa shehi ya yi bayani a ciki akan cewa shi addini wannan ba a samun sa mujarrad lintisabi, dan kai wane ne dan wane ba shikenan ka zama kai ma wane ne ba, a'a, biliktisabi, da wahala da nema ake samu a zama wani abu. Sannan shehi ya yi bayani akan fadlan ilimi da malamai, ya yi bayani akan zammu na jahilci, ya yi bayani akan yadda ya kamata ladabin masu karatu da malamai su kasance, ya yi bayanai masu yawa a ciki akan su buɗe makarantu da saura kamar yadda bayani ya tabbata a farko. So wannan ɗaya ne daga cikin asar a rubuce wanda shehi ya bari. Ka komo asar nashi na wanda yake tafiya a doron ƙasa a fannin ilimi da ta'alifi da da'awa, za mu ce ba za mu manta da wani babban malaminmu, Attaqiyul Adib Alfaqihu Sufi Alhaj Abubakar Atiq radiyallahu anhu arda. Wannan ɗaya ne daga cikin kawakib na duniya wanda kowa ya san sa. Malami yana bayani ya ce daga cikin manyan mutane wanda Shehu Abubakar Atiku ya yi karatu a hannunsu, sannan kuma ya yi tasiri da su yadda kamar in ka gan shi ka gansu, Shine Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas. Ya yi karatu na tsawon lokaci mai yawa a wajen shi, sannan ya komo shi ma ya ci gaba da nasa rubuce-rubucen da tara ɗalibai da nuna musu hanya, har sai da aka ce bayan Sheikhul Islam Sheikh Inyas ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda yake da muridai masu yawa a duk Garba Ifriqiya kamar Shehu Atiku. To, za ka ji manyan malaman da za mu kira muna buga misalai da su ma, su da kansu sun yi karatu a hannunsa ne. Kuma shi ma bai bar duniya haka ba, sai da ya yi mu'allafat masu yawa a cikin fanni na lamarin lugha da fannin addini da fannin sakafa da da'awa da fikihu da shari'a, sai da ya bar sama da littafi 50 a doron ƙasa. Wayannan su ne abin da za ka bari kana alfahari da su, wanda za su taka kafanka su yi amfani da shi. A fannin da'awa da ilim, har yanzu akwai ɗaya daga cikin malamai, Shehu Abubakar Almiskin. Shi ma bawan Allah nan ɗaya ne daga cikin ɗaliban shehi, kuma ya yi ma shehi wani hidima ta fannin tariqa da kuma faida wanda ba za a manta shi a cikin sijilli na tarihi ba a doron ƙasa, musamman a nan ƙasa Najeriya. Ƙissansa Ya ce shi kai waɗannan mutane su ya kamata a bi. Su farilla ne sun gama da shi, yanzu wani nafila ne ma shi ma suke so a dole ya zama farilla. Waɗannan su ne suke da shi. Yanzu ka ga astaghfirullah, salatin annabi, la ilaha illallah, wannan dukansu an zo nafila da maka ɗauka wa kanka da wa'adi, ka zama da shi lazimi da wazifa. To kaga wannan shikenan, bayan ya gama na farillan ya ɗauko nafila ma ya ƙara. Shehu ya yi iya ƙoƙari ya ga ya bar mana a rubuce, kuma ya bar mana su suna tafiya a doron ƙasa. Kitab nasa na Ruhul Adab babban bayani ne, babban dalili na wannan fanni. Sannan kuma mu duba kowane masu yin shehi sufaye ne, rabbaniyina ne. Ka duba doron ƙasa za ka gansu a kowane waje suna kan nahami, sun riƙe azkar nasu da wurinsu. Za ka gane su a fuskarsu ta wajen sujada, za ka gane su a bakinsu ta wajen zikiri, za ka gane su a zuciyarsu ta wajen soyayya da ɗan'uwantaka, za ka gane su a rayuwarsu ta wajen wa'ayi da zuhuri, za ka gane su a wajen aiki, wajen ƙoƙari da itkani, za ka gane su a mu'amalarsu wajen tasamuhi da safahi. To shehi rabbal qulub wal ajsad wal uqul, wa taraka fil bashariyati atharan lan yazala ma dama fis samawati wal ard, wa ma baqiya ala al ardi man yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah, muna godiya Dr. Mustapha Abubakar, Allah saka da alheri, ya shayar da mu akan Shehu Ibrahim. Wato an taɓa yin Shehu Ibrahim jama'a, amma kai ka ce duk wani malami da ya zo yi faɗi wani abu akan Shehu Ibrahim, kai ka ce wani malamin da kuma ake magana akan shi ba shi. Alhamdulillah, kafin ba wa ciyaman ya kirawo mana sai Nasir Ado Musa mai yin tarihi, akwai sanarwar da aka ce isar cewa Allah ya kai mu gobe akwai likitoci za su zo masu ciwon zuciya, ciwon hawan jini, ciwon ido, duk cututtukan da suke damun mutum, an ce isar a ƙarƙashin jagorancin ciyaman na mu'assasa Sheikh Ibrahim Sharan Shan Bauchi da La'anu. A Allah ya gama, likitoci za su zo maza da mata, za a yi jini, za a yi gwaje-gwaje, duk cututtukan da suke damun mutum za a zo kuma kyauta ne insha Allah, duka cikin wannan wato albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Haka Allah ya kai mu gobe da ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 4 na yamma insha Allah. Hada masu ciwon ido na faɗa, hada masu ciwon ido na faɗa insha Allah. Sannan muna a nan insha Allah, a nan waje insha Allah. Sannan muna amfani da wannan dama, akwai bakin manya da tsaro daga garin Kaduna, akwai Alhaji Abdullahi na Asabe, a ɗan uwa ga Sani Kadu Shaɗar Son Bauchi, da kuma abokin tafiyarsa Malam Ibrahim Falgore, wanda shugaba ne na tsangayu na Kaduna, su ma suna tare da wannan waje. Alhamdulillah, muna godiya. Inda ku zauna lafiya, Allah bai da kowa gidansa lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu shakka Dr. Mustapha Abubakar qad afada wa ajada, jazakallahu khairan. Wani abu da Allah ya saka mu subhanahu wa ta'ala game da wannan maudu'i da aka gabatar da kuma mutane. Wannan maudu'i na atharu Shaykh Islam الشيخ الحاج إبراهيم إنياس العلمي والتربوي في تلاميذه. Da aka fidda maudu'in sai aka zabo al-Mustafa. Kun ga suna ya tasiri ko? Da Allah zaɓin nan bai muna ba. Kun ga zaɓi ya yi ke sai na fahimci wannan hakika da aka ɗauko wannan maudu'i sai kuma aka zaɓo zaɓaɓɓe, sai kuma je gabatar da kalmomi zaɓaɓɓu. Ina ga kun kasa gane cikin wannan. To kuma da ana so a taimaka ma masu sauraro a cikin ƙara fidda ma'anoni da walwala a cikin kalmomin da zaɓaɓɓe ya gaya mana, Sai kuma aka samo mai taimako, aka ce shi kuma ya zo ya taimaka wurin ƙara walwala game da abun da zaɓaɓɓun da kalmomin da zaɓaɓɓe ya zo ya zaɓo mana. Da haka yanzu wanda zai zo ya taimaka mana, ya taimaka masu sauraro cikin ƙara bayani game da zaɓaɓɓun da zaɓaɓɓe ya zaɓo muna, shi ne a Sheikh Muhammadu Nasir, a Sheikh Adam Musa Tafawa Balewa radiyallahu ta'ala anhu. Shi zai zo mana ta'aliki game da wannan maudu'i na wannan asali na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda a Sheikh Dr. Muhammad Mustafa yayi, Allah ya saka mishi alkhairi, da Sheikh Muhammad Nasir, ala barakatillahi tabaraka wa ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد،
Jagororin manyan malamai, manyan limamai, makaranta Alƙur'ani, zawakai, sarai, ƙarƙashin jagorancin mu'assasa ta Maulana Lisanin Faida, Sheikh Mahmud Usman Bauchi, Allahu baka'ahu fina, tare da kuma wakilcin hadarin maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda ya samu wakilcin Sharif Jawad. Ina mai ba da haƙuri da uzuri na ambatan sunan naki, kasancewar na ambaci jagorori, ina kyautata duka na shiga ciki da 'ya'ya da muridai da masoya baki ɗaya, kasancewan uzuri na lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal haƙiƙa, a wannan lokaci, a wannan mahalli, zan iya cewa ta'aliki a wannan maudu'i da Dr. Mustapha Abubakar Mustapha ya gabatar game da maulanmu Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ba wani gurbi da ya bari dan a yi ta'aliki, domin da an tambaye ni kan a kira ni, da zan ce ni na so a ƙara masa lokuta na domin ya ci gaba da shayar da mu abin da ya gaya mana. Yanda ka san yanzu muke jin Shehu Ibrahim sabo, kuma yanda na gama sha'ir na mutane da hankalin kowa yana kan kawai abin da ake faɗi. Wannan shi yake yana mana cewa Shehu radiyallahu anhu shi wato alkullul mutakamil ne. Dukkanin wani abu da ilimi da abubuwa da ban mamaki, kowane fanni idan an zo a cikin Shehu Ibrahim sai kaga an tara, an dunkule, ba dan komai ba ne, shine bi fadli ilahin nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi da nabiyya. Duk abin da wani waliyi za a ɗauko shi shi kadai, za a ce wali wane ya tara kaza, to idan an zo an faɗe shi sai kaga an kawo wani babi. In an sake ce wali wane ya tara kaza, to Shehu in baka ma shiga cikinsa ba, ka tsaya iyakan almajiransa, sai kaga duk abin da yake kan waliyan da suka gabace shi an samu cikin almajiransa. Wannan yasa gashi dai muna tare da dukkanin shehunanmu nan, wasu ma 'ya'yansu ne, wasu muridansu ne, wasu makusantansu ne, kullum ana ganin su, amma idan ana gaya mana su yanda ka san ba mu san su ba. Ba dan komai ba ne, shine Allah subhanahu wataala ya zaɓe su ne cikin zaɓinsa, ya sa albarka a cikin lokacinsu. Shi yasa Shehu yake musu yabo da kirari Yana ce nafa anni al-ashrar daha wa saqali rijal tuqa wa rushdi wal ilmi wal fawd. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore min dukkanin ashrari, duk wa'innan wanda ga suna iskanci ɗin nan, dama annabi ne kore su. Ba wanda zai zo cikin tafiyar nan ba tare da yana girmama annabi Muhammad ba. Ba wanda zai zo cikin tafiyar nan ba tare da yana girmama iyalan manzon Allah ba. Ba wanda zaka gan shi a cikin ƙarƙashin tutan faida baya girmama sahabban annabi Muhammad. Ba wanda zaka ganin shi a cikin tutan faida baya girmama waliyan Allah gabaki ɗayansu. Hakika dan faida ba ma ana maganan sahabbai ba ko iyalan ma'aiki, ana maganan yana girmama kowane irin zarra na halittan Allah madaukakin sarki. To kaga ko wanda aka ce maka shine wannan, dama a nan ne ya kamata a sami irin su, ba kowane hayaniya ba ne da tarkace. Shi yasa ko da yaushe ba ma mamaki idan mun ga wani an ce yana kin waliyai, dama ba kayan su ba ne, amma kayan su yana nan tare da su, ya tsinke a gindin kaba ba. Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka sani, duba da lokaci, cewa wannan maudu'i ne wanda mai gabatarwa ya tattauna ta, ya bata dukkanin haƙƙinta, wanda aka mata suna da afaru Sheikh Islam a Sheikh Ibrahim Yas al-ilmi wa tarbawi fi talamizihi bi Nigeria. Wato irin gurbi da Maulan Sheikh Ibrahim ya bari, wanda in an ga wannan gurbin za a ce wannan gurbin gurbi ne na Sheikh Ibrahim, wanda in an ga wannan alaman za a ce wannan alama ce ta Shehu Ibrahim, wanda in an ga wannan aikin za a ce wannan aiki ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine abin da ake ce al'asar, ma'ana kamar yadda ake bin sawun wato mutum in ya tafi, ko a ce za a bi sawun shanu, ko za a bi sawun malamai, ko za a bi sawun kuma menene. To in an ce al'asar ana nufin wannan gurbin kamar yadda ya bayani, da kuma natija irin abubuwan da zuwan Shehu radiyallahu anhu ya haifar, wanda a yanzu ya zamto dukkanin al'umma suna cin gajiyar wannan abu. To hakika ya buga mana misali da wasu wato alam na daga cikin jagorori a cikin wannan tafiya na faida, wanda ba na tunanin a nan a cikin wanda aka faɗa za a samu ɗan faidan gaske bai san su ba, ba na tunani. Kuma wato hidimansu a cikin wannan tafiya da musulunci baki ɗaya ya game duniya, domin kowanne a cikin mu sai ya samu wani abin da ya amfana daga cikin amfaninsu, ko kuma ya sadu da wani aiki daga cikin abin da su suka tofar, wannan abin ya zo yake yaɗuwa mana a wannan wajen. Malamai suna ce tare da misali ne, bil amsalati tattadihul maqal, wato da yawan misali bayani yake ƙara bayyana. Idan mun duba, ya haddada abin cikin wato na farko ne ake nufi da afar, wanda ya buga mana misali da ayoyi na Alƙur'ani, sannan kuma ya ɗauka mana faɗin Ubangiji madaukakin sarki: Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wanda Allah yake nuna cewa duk abin da mutum yake yi yana nan a rubuce. Idan har motsi kai, idan magana kai, in kyafta ido kai, duk abin da kai, wannan abubuwan da ayyukanka su ne ake nufi da athar. To wa'innan athar, gurabban Shehu ɗin, to su wane ne gurabban Shehu? Menene kuma gurbin Shehu? Menene in an ga mutum da shi za a ce wannan aikin Shehu ne? Ni ina ga wannan saƙo ne wanda ba tarihi za mu saurara a cikinsa ba, ba kuma aiki kawai za mu gani a cikinsa ba, don wa'innan sun yi aiki wa Allah ne, kwaikwayon su ma na wahala. Amma abin da ake nufi shine, idan yau ka ce kai kana da alaƙa da Shehu Ibrahim, to da wani irin aiki na Shehu ne ka tasirantu a cikin irin wa'innan ayyukan da aka karanta maka? Wannan shine babban saƙon da ke ciki. Amma misali kana ce kai muridin Shehu Ibrahim, kai almajirin Shehu Ibrahim ne, ko ina bakin ka mel mel mel, amma aikinka ya saba da aikin wa'innan mazajen, ka sani cewa wannan kawai da'awi ne kake yi wanda ba yanda za a yi ka tabbatar da su. Wa da'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiyahu. Abinda ake buƙata mutum ya tabbatar da irin wannan ayyukan shine dalilin saukar da wannan karatu. Sannan abu na biyu, wannan maudu'in Sako ne zuwa ga duniya baki ɗaya, domin kowaye ne ana saninsa ne da irin abin da ke kunshe da shi. Ta yadda yanzu idan an zo an ce za a buga ramzi a nuna maka wane ne almajirin Shehu Ibrahim, sai kaga an ɗauko wani wanda a anguwansu ma ba a san shi ba. Sai a ɗauko hoton wani, la'alla yana hoto ya ɗauko wani kwalba ba a san na me ba ne, ko na giya ne ko na manja ne, oho. Sai a ɗauko hoton wani, a bayan gari yake ne, a'a, Photoshop ne, oho. Kaga wani ash'asa akbara wanda kuma ba madfu'un inda al-abwabi ba ne, ba cikin rijalin lahi ko rijalin gaibi, yana cikin wato matsiyata ne. Sai a ɗauko sai a ce maka kun ga irin almajiran Shehu Ibrahim. To wannan muhadaran yana ƙaryata maka wannan maganganun. Idan kana neman almajiran Shehu Ibrahim, zo ga sunan. Waye a ciki kake jada da shi? Waye a ciki kake cewa baya kan sunnan manzon Allah? Zo ka nuna mana, a nan ne za mu gane cewa ka isa da kuma ka haihu. Amma kasafi da sharri da makirce-makirce da naɗe-naɗe da ɗaure-ɗaure da ake yi wa almajiran Shehu radiyallahu anhu, to wannan karatu ya ishi mai hankali, wato ruwa cikin ludayi ya ishi mai hankali yin wanka da yin iyo a cikin kogi. Allah ya taimake mu. To idan muka duba wannan topic din, hakika maudu'i ne mai muhimmancin gaske ga dukkanin almajirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da wanda yake da'awan shi dan faila ne, da wanda kuma yake son ya san hakikanin gaskiya, ina ne aka kwana akan wannan wato harka ta wato harkan faida a cikin ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To a nan maudu'i ya tattauna kamar haka. Na farko, bayan ya mana bayani akan wani irin gurabba ne Maulana Shehu Ibrahim ya bari da irin ayyukansu, sai ya buga mana kuma wani bayani, wato ɗan wato tasiri ne, lamha ce akan siran Maulana Shehu Ibrahim. Waye Shehu Ibrahim? Ma'ana waye Shehu Ibrahim a irin cikin ayyukan Shehu Ibrahim da rayuwansa? Domin mun san Shehu radiyallahu anhu kamar kowane ɗan adam ne. Kowane ɗan adam yana da tarihi guda biyu ne. Akwai sira zatiya wanda yake zahiri, an san ka a anguwanku, an haife ka, ka yi shekaru kaza, ka rayu shekaru kaza. Wannan shine abin da aka karanta mana kan Maulana Shehu Ibrahim. Amma idan an ce maka hakikanin Shehu ne radiyallahu anhu, Shehu yana ce: fa ma Arafa al-ayyamu rabi'i wa ma darak sumati musa kantu Ahmad qadira. Yace a ai ranaku da zamani ba su san ma gidana ba. Eh, wa ma darak sumati musa, ni na tuntun na kaura cikin manzon Allah. Shi yasa Shehu lokacin da ya sauka a Kano da kansa yana cewa: fa aina barhama wa ma fa aina barhamu wa ma barhamu hatta fanau fi qurbi wa hamu, wallahi laula annani fanaitu fi qurbi Ahmad haya'an mitu. Shi ma Shehu Ibrahim din yana neman ina barhamu, ma'ana saboda ya mace a cikin manzon Allah. Fanaitu bihi ba'da al-baqa'i fa yastawi fana'i li khairil alamin baqa'i. Na kare a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayan na yi baqa'i, bayan na yi fana'i, na yi baqa'i, da baqa'in da fana'i in cikin manzon Allah ne su iri ɗaya a cikin nawa. Shi da fana'insa da baka'insa baya yin haila irin na mazaje. To wannan shine Maulana Shehu Ibrahim. Mun ji irin yanda ya samu rayuwa da tarbiyya. Kuma abun mamaki, Shehu Ibrahim da ake magana a wajensa, a wajen malami ɗaya karatu shine mahaifinsa Sheikh Abdullahi Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan yana nuna mana cewa wato Shehu radiyallahu anhu tsari ne na Allah madaukakin sarki. Shi yasa da kansa yana cewa: tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. To kuma a cikin wayannan kankanan shekaru Shehu radiyallahu anhu ya tara duk abin da ya tara, wanda yau gashi duniya tana cin gajiyarsa. To idan an ce wannan wato shine Shehu a cikin nubza yasira da aka yi bayani a kansa, to Shehu radiyallahu anhu ya bar athar, wanda wayannan athar gurabba ne na ilimi da tarbiyya, wanda ya mana misali da littattafai guda shida, amma ya kama da littafi guda biyar. Waje na farko shine a fannin tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda wato khairu misalin ala zalika shine Maulanmu Lisan al-Faida, Saut al-Islam, Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Idan an ce bayani akan tafsirinsa, musamman a harshen Hausa, Za mu ce tafsirin Shehu radiyallahu anhu ya ƙara yaɗa harshen Hausa a duniya, domin mun san cewa Shehu in ya so da Fulatanci yake yi, la'alla da mu ma mun koyi Fulatanci. Saboda me yasa? Za mu so mu ji wani abin da za a gaya mana kan Shehu radiyallahu anhu. Amma da shi yake da Hausa, sai zama duk ba Fulatani da ga mutum ba Fulatani ne, amma idan an ce masa wado sai ya fara buɗe ido, saboda zunzurutun ya ji wato Hausa ta hanyar tafsirin Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya daga cikin abin da ya ƙara tasiri wa yaren Hausa a ƙasan Hausa. Tafsirin da Shehu radiyallahu anhu ya dinga yi da Hausa ya ba da girman tasiri a cikin ƙasan Hausa. To wannan dalili, wato tafsiri ne wanda malamai sun faɗa abin da su faɗi a kai, amma ishara da abin da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, idhhab fa kullu ma qultahu fa ana qultuhu. Duk abin da ka je ka faɗa, ni ne na faɗa, na yarda da abin da ka faɗa, ni ne na faɗa. To wannan ya ishi a ce dukkanin misali, ashe yana faɗi ne da harshen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So sannan a fannin ta'alifi da kuma fannin ilimi, ya buga mana misali Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda wannan littafin Tabsiratul Anam da buƙatuwar dukkanin matasa a kowane majal a tashi a koma a duba wannan littafi. Tabsiratul Anam yana cikin littafin da Shehu ya saka wa dukkanin almajiransa a fahimci cewa ilimi ba na rago ba ne, kuma yana daga cikin abin da yake bulala wa na gida, ya bulala wa na waje. Ma'ana yana yin bulala wa 'ya'yan shehunai, ya yi bulala ma wanda suke da intisabi, ya yi bulala ma wanda suke da iktisabi. Shin yaya ake a tara ilimi? Wani hanya ake bi a samu ilimi? Shin kawai sun kawai da jahilci akan ɗauru a ce an zama kaza? Wannan wajibin mutum ne. Dan ka ce wane ni dan wane ne, wannan baya identifying kai waye ne. Ka tashi kai irin aikin wane sai ka zama wane. Wannan shine abin da Shehu radiyallahu anhu ya wato so ya gina almajiransa, kowa ya tashi ya iktisabi wajen ilimi, sannan kuma ya girmama ilimi, ya bi hanyar ilimi. Kuma wannan ilimin ba ya ilimin wato Alqur'ani, hadisi, sunna, ya shafi hatta ilimi na zamani, domin mun san Shehu radiyallahu anhu ya daga cikin wato kudwa mafi girma da ya karfafi yin karatun zamani a Afirka gaba gida. Wanda daga cikin wani maudu'i mai muhimmanci wanda muka yi bincike a kansa shine irin daurin Shehu radiyallahu anhu wajen wato kawo Afirka ga baki ɗayanta ta samu ‘yancin kai tun kafin sittiniyat, tun kafin 1960, tun baya, tun 1940, tun a wayannan lokutan Shehu radiyallahu anhu ya zara kansakalin nema wa Afirka ‘yanci ta yadda kowane ƙasa za ta zama ƙasa ce mai cin gashin kanta. Daga cikin Shehu radiyallahu anhu ba iya nan ya tsaya ba, sai da Shehu radiyallahu anhu ya cilla har ƙasan Falastin. Tarihi ya tabbatar da cewa a cikin malaman da suka karfafe wato Falastinawa, ba a samu malami wanda ya yi aikin da Faransa ta damu da shi irin Maulana Shehu Ibrahim. Domin zai tashi zai tafi ya je can cikin Amerika, a ya je can cikin Misra, ya hau mimbari ya yi khutba. In ya yi khutba ya ce mu fa kadiyar mu da damuwar mu shine Falastin. Zai tashi ya tafi ƙasar Larabawa, Saudi, ya tara shugabannin ƙasar ya ce ina muku wasiya da nasiha, lallai a tashi a aiki akan Falastin. Har ya tabbata yana faɗin wani magana yana cewa wali kulli qaumin wato ardun, bal wali kulli ta'irin ushur, fa aina ardu falastiniyya al-ard. Wato yana cewa kowane mutum, kowace mutane suna da ardun garinsu. Kai ba mutane ba, hatta tsuntsaye suna da ɗakuna da suke zuwa su kwana. Ya ce to fa aina ardu falastiniyin al-arab, ina kasan Larabawa wanda suke kasan Falastin? Sai da kasan Faransa ta ga irin wawa keken aikin da yake mata, akan haka ya kirkiri haɗa rabida, ya ba da shawara wa Sarki Faisal akan cewa lallai a haɗa wani haɗin kai da zai ɗaura Larabawa da kowane Larabawa da kowane irin aƙida domin a samu wannan wayewar. Shehu ya yi wannan aikin, wannan ya sa har Faransa suka turo masa wato ɗaya daga cikin wakilansu na diplomasiya, wato kama a ce ambasadansu, ya zo yana neman Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu anhu da ya ji labari, Shehu Barhama Job ya ce Shehu Ibrahim ya ki yadda ya gansa.
Lokutan da Shehu Ibrahim ya kamata ya fito, Shehu Ibrahim ya fitowa, har sai da aka haɗa da wasu almajirai makusanta suka zo suka ce, "Shehu, ga wani kaza kaza kuma sun shigo da shi." Shehu Ibrahim ya ce, "To ya shigo." A cikin mutane ya ce, "Shehu, Faransa ne ta turo ni akan irin tsarinka da kake bi ta yadda kake rushe Faransawa, Isra'ilawa wanda suke da mummunan aiki irin Yahudawa, kake kuma neman sai ka haɗa kan baƙaƙen fata da fararen fata wajen taimakon 'yan uwanku musulmi da suke ƙasan Falastin. Abin da ya sa mun zo ne mu maka bayani, kuma idan ka fahimce mu ma za mu ba da gudunmawa mu gwargwado." Shi Ibrahim ya ce, "A kamar yadda kuka ga ina wannan da'awan, Qur'ani na karanta, Qur'ani mun bayani. Idan Isra'ila suna so in taimake su, su bari in na karanta Qur'ani na samu yadda zan taimake ku, zan taimake ku." Kuma aka shi Ibrahim ya ci gaba. Shi sa Shehu ya tashi kowane gari ya tafi duk yanda zai je, yana ce fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul falalam ashku qattu kalala alawtul bihara zakirati wa innani alawtul qura wal mudna ballaha aljibala, wanda har ƙarshe ke cewa arumu ridal bari bi nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala. Na tashi duk inda na je ne don na buga misali. To mu a Najeriya ya fitar mana da aljilul jadid, wanda mu su ne shehunanmu, jagororinmu. Yau duk abin da ka ji wani ya faɗa maka na manhajin ɗariƙa ta saba da maganar Maulan Musa Usman Bauchi, ka aje masa, domin harshen faida ne take magana a wannan wajen. Duk abin da ka ji wani ya gaya maka ta saba da maganar Maulan Musa Ibrahim Salihu, ka aje masa, domin harshen ɗariƙa ne take magana, harshen faida ne take magana. To ashe muna da jagororin da shi ce mana wa ubrizu lil jilil jadid misala. Wannan aljilil jadid din, kada mu ce wai mu ne, mu ji cewa mu ne Shehu radiyallahu anhu ya kafa a yau. Mu suwaye ne? Ka koma bayanin Shehu Tijjani yan motar radiyallahu anhu, yana magana akan suwaye almajiran Shehu, wanda aka buga mana misali da wasu daga cikin su a yanzu. Da aka ce sahiqu tilawal gumani zulfu yudati sawani zawqu adna sahbihi qad faka azwaqal izani mubtada ashabi ay muntaha aqdami ashabil wilayati al-fikhami mubtada ashabi Ibrahim. Idan ana maganan almajiran Shehu wanda Shehu yake nufi din, to yanda suka fara tafiya shine wajen da mazaje suka tike suka kare, to su a nan suka fara daga dan ba suka fara takawa. Shi Shehu radiyallahu anhu almajirinsa ba wai kawai in ya ganka lakko lakko sako sako sai ya ce, "A to wannan ai kai ƙoƙari." A'a, sai ka gama tsamewa ka dage sai ce, "Yanzu ka fara." Ka tashi, ka tashi, ce, "Yanzu ka fara." Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ya ce, "Ka ƙara ƙoƙari." Baya tsayawa dare da rana wajen tarbiyyantar da mutane a tashi abi Allah, abi Annabi Muhammadu, wanda shi da kansa yana faɗi wa kansa, yana cewa ni ɗin nan wato ina godiya wa Allah madaukakin sarki, alhamdulillahi nasha'atu dahiran, na gode wa Allah ni ɗin nan na tashi ne cikin tsarki. To wannan shine fa tarbiyyar da Shehu radiyallahu din yayi. Tarbiyyar da yayin shine ya gina mutane ne akan sunnan manzon Allah, wanda har yana faɗin cewa wasana ilahi nafsi ad-dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yana ce na gode wa Allah, Allah ya tsarkake zuciyata, ya tsarkake mun rayuwata, la'ura har yau ba a gani na karkata, ba wai fa na aikata ba, in karkata akan abin da bai zamo halal ba ne a cikin musulunci, ni ban taba ganin na yi ba, bai taba gani ba. Shi sa aka ce Maulan mu Shehu Sani Kafinga ya ce wallahi mun bi Shehu, mun auna shi, mun auna shi, har sai da muka tabbatar da cewa wato ramzi ne na aiki irin na Annabi Muhammadu. Maulan mu Shehu Ali Sise, wanda shine khalifan Shehu da ya bar wasiya akan sa, yana cewa, ya ce Shehu Ali Sise ya ce wallahi mun bi Shehu radiyallahu anhu sama da shekara 30, ko takalmi in ga ya fara da kafan hagu ban taba ganin Shehu Ibrahim ya fara ba, sai da zunzurutun koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To malamai ne ƙwararru wanda duniya ta sallama musu tukunna suka zo suka rinƙafa a gaban Shehu radiyallahu anhu, suka ce, "Shehu, ka ja mu." To wannan asarin Shehu ya bari a gurabban duniya daban-daban, wanda da kansa yana misalin irin wa'annan guraben da ya je ya bari, kamar yadda wannan maudu'in ya yi tarkizi ne akan Najeriya, amma Shehu radiyallahu anhu ya faɗa a cikin wani risalarsa, yana faɗi yana cewa alhamdulillah fi hadha al-yawm, wato ina godiya wa Allah a wannan rana, wa ana ala azmin alal qiyami bir rihla ila sharqain al adna wal aqsa. Wato an turo masa wani sako ne na gayyata, domin idan mun bibiya duk wannan tafiye-tafiye da Shehu Ibrahim din yake yi, ya yi su ne a kankanin lokaci, amma saɓanin tafiyan Shehu Tafiya ce wanda ƙasashe, shugabannin ƙasashen su suke masa saƙo, suna neman ya zo ƙasashen su ziyara. Su ƙasan Dubai ɗin nan, su China, su ƙasan wannan ƙasan su Congo, duka zaka ga Uganda, duka Shehu radiyallahu anhu ya jajje ne da neman wato shugabanninsu, wanda sai da aka tabbatar da cewa ya je ƙasashe ɗaiɗai kusan ƙasashe 75. Ya wato yi shekaru a duniya shekara 75. Sannan ya rubuta littafi, littafi 75. Ya haifi yara 75. Ya yi hajji da umra 75, wanda shine malamai in suka buga sukan ce ajabu. Idan kana so ka ga abun mamaki, to kalli Shehu Ibrahim, domin ramzin ajabu din ne shi. In ka ɗauko ainun suna ce 70, haka ne ko? Yawa, dan akwai masanan ta kan naje in faɗa ban buga ba ne. In ka ɗauko bawun suna ce biyu, in sun ɗauko jimin suka ce uku, sai baka 75. To rayuwan Shehu ajabu shi ɗin ne Shehu Ibrahim. To wannan ce yake cewa gashi zan tafi dan je in kira zuwa ga Allah, zan tafi bi da'awatin min buldanin shatta, al-jamhuriyyah al-arabiyya wal ittihad as-sovieti ne ko ƙasar Rasha kenan lokacin da sauran ƙasashen da suke tare da ita, wasin da ƙasashe daban-daban, wanda ƙasashen nan wato Shehu ya kawo su da irin duka yadda ya tafi, kuma alhamdulillah duka mun samu wannan. To ƙasar Najeriya, to a nan ne ake mana bayani, har yanzu ba a fita a Najeriya ba, ake gaya mana a fannin talifi akwai Shehu Atiku radiyallahu anhu, wanda Shehu Atikun nan ya daga cikin shehunan shehunai, kuma ɗaya daga cikin muridan Maulan Shehu Ibrahim, wanda ya bar asari mai girma. Ya ishe mu ishara, shi Shehu Atikun daga cikin asarinsa akwai Maulan Shehu Abul Fati Al-Yarawawi. Hatta Shehu Balarabe din da ake faɗi, shi ma ɗaya daga cikin almajiran Maulan Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, da kuma shi Shehu Balarabe Jega wanda ɗazu muka ji wani ya kama sunansa, shi ma na ciki. To wannan Shehu ya yi bayani akan Tabsiratul Anam. To na ƙarshe ya mana bayani akan madh, yabo, wanda shine kaman diwani da shi Shehu Balarabe Zawiya Gusau, wanda shi ma wato markazi ne na karanta Alqur'ani da diwani. Sai kuma a fannin ilimin hadisi da ilimin shari'a, Maulanmu Ashek Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Sannan kuma a fannin tasawuf shine wanda na so da a ce an ƙara, kamar yadda ko ina yana saka littafi, kamar a wajen Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Salih ya kawo Raf'ul Malam. To a fannin sauran zawaya da ya buga misali da kaman Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abil Abbas, domin ita Kashiful Ilbas ita ne littafin da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta domin a tsaye da faida, a koyi da irin ayyukansa da kuma wato karewa da hujja Qur'ani da hadisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين وإياكم، آمين وإياكم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Muhammadu Nasir, la faddallahu fak. Alhamdulillah, ina fatan kowa ya gamsu da wannan taimako da aka samu daga Sheikh Muhammadu Nasir. Suna ya yi tasiri kenan. Da izinin shugaba mai girma na wannan kwamiti na makon Shehu na Ayyamullah, kamar da Allah yake cewa fa zakirhum bi ayyamillah, ku sanar da su, ku tunatar da su daga ayyamullah. Wasu malaman tafsir sun ce ayyamillah shine ayadillah. Babu shakka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ni'ima ce daga ni'imomin Allah subhanahu wataala wadda ta cancanci a samu lokuta, a ɗebi kwanuka a sanya cikin ayyamullah, a tunatar da mu a kansu. Allah ya saka ma waɗannan shagabanni da alkhairi akan waɗannan kasidu ko wannan kasida da kuma ta'aliki da aka yi. Watan kamin in nemi izini kuma da tambayar ina aka samu gaba a ƙarshe daga shugaban kwamiti, wato akwai wani asari da yake mai matuƙar burgewa. Da yawa daga shagabannin da suka gabata a bayanin asarin Shehu radiyallahu ta'ala a ɓangaren qabdu, sai ana magana akan raf'ul malami amman rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Wato wani abin da zai ba da shawa, wannan asari da Shehu ya bari radiyallahu ta'ala anhu na abin da ya shafi raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta qabdu, wannan asari sai bai ma taƙaito daga cikin almajiran Shehu ba.
Har ma waɗanda su ba su yadda daga almajiran Shehu suke, bal suna ma kiran kansu magauta Shehu, amma wannan asari yana nan a cikin Shehu ya ban musu, kuma babu yanda suka iya. Daga Gusau nake a Zamfara, muna yara na san akwai wani masallacin Juma'a wanda ana kiran shi daga manyan masallatai na farko-farko a cikin Gusau, a tarihin Gusau. Kamar yadda aka sani, magabatanmu shekhanin Allah saka musu da alkhairi, a waɗancan shekaru na baya ba a damu da istiqlali da masallacin Juma'a ba. Mafi yawa wurare guda a wajejenmu za ka isko shekhananmu na ɗariƙa da ilimin da komi da ahaliyar, amma ba su damu da yin sallah masallacin Juma'a nasu ba, sai dai ana zuwa a masallatan Juma'a misali na fada, na masarautu haka, galiban haka ake. To akwai wani masallaci wanda da muna yara in za mu je sallah, mu dai a gidajenmu ko da muka buɗe ido, iyayenmu maza da mata kabdu suke yi, ko ba mu iya sallah ba mu yi kabdu ba. Shi kuma wannan masallacin doka ce ba a kabdu a cikin shi. Don haka idan muka je cikin riga muke kabdu, cikin babbar riga za mu sa abu. Kuma in muka yi rashin sa'a, wani daga cikin kadimin masallaci ya lura, zai zo ya kama ka ya cafke ka, sai ya hita da ka ya tsallaka titi. Masallacin bakin babban titi yake, sai ya tsallaka babban titin sai aje kai ce ka sai can masallacin yan kabalu, ba dai nan ne ba. To amma yanzu wanda asari na kabdu, don Allah ya menene labari yanzu? Har waɗanda ba su yarda da cewa su almajiran Shehu ba ne, wannan asari yana da yana tasiri a cikin su. Yau kabdun wani ya riƙe wuyan hannu, wani ya riƙe mai gwiwar hannu, wani ya rungume hannu, duk muna gani ai. Kaga wannan babbar karama ce daga karamomin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara mishi yarda. Wannan abu ne da ya kamata a yi la'akari da shi ƙwarai a ɓangaren asari na ilimi ko kuma na aiki. Haka asarin tarbiyya da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bari, wanda hatta maƙiya sun shaidar da haka. A inda aka wuto zaka ji ana cewa duk ɗan faila ko tsintuwa bai ci, saboda asarin tarbiyya da Shehu ya bamma almajiran shi. Ba su almajiran ba, ƴaƴansu da jikokinsu, ko tsintuwa za a ce ɗan ɗariƙa ɗan faila ko tsintuwa bai ci. Kaga wannan babban asali ne na tarbiyya da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ban muna a ɓangaren tarbiyya, watan na taka tsantsan. Bata tsaya nan ba, Maulana Shehu Ibrahim Usman Bauchi yana gaya mana ko yake yana faɗi cewa asalin da Shehu ya ban muna a ɓangaren tarbiyya, mu almajiran shi, duk duniya ta shaidar da babu wata ɗa'ifa a cikin musulmi wadda take da tarbiyyar zaman lafiya kamar almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Kaga shi ma wannan wani babban asari ne da Shehu ya ban muna a ɓangaren tarbiyya, cewa ba wanda ya kai mu zaman lafiya, ba wanda ya kai mu mu'amala kyakkyawa. Dan ɗariƙa ne Shehu radiyallahu ta'ala an ɗan faida ya bamma asali na tarbiyyar cewa mutum zai cuce ka, ka sai ya cuce ka, amma ka bashi da Allah, kun baka fasa abin da kake mishi na kyautatawa ba. Wannan yana daga asalin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ban mana. Daga abin da Sheikh Muhammad Nasir ya ambata, ya ce ababen da ake faɗa wanda shi Dr. Muhammad Mustafa ya yi mana cewa ababen da Shehu ya bari, watan da wanda yake naɗiƙi da wanda yake kuma wanda yake ba naɗiƙi ba, ma'ana a tafsiri a rubuce da tafsiri a magance, ya kawo muna wannan ne. To wannan baba ya ce to duk ababen nan da aka faɗa, za ka isko cewa duk abin da aka faɗi na wasu waliyai, to ba shi Shehu Ibrahim ɗin ba, a'a, almajiran shi ma ba abin da babu a cikin su. To wannan Shehu dama ya riga ya gaya mana wannan da kanshi a cikin godiyar da yake ma Allah subhanahu wata'ala, yake cewa wasirri sarafil khafiqaini wa uqimat shuyukhun, sai ce me alau hatta yauda jalidu Shehu, hatta yaula jalidu. Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa watan sirri na da karamata da duk abin da zaka fassara sirri na Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu ya ce ya karaɗe bangon duniya, gabacin duniya da yammacinta, har ta kai game da abin da nake da shi na baiwa ta Allah, da abin da nake da shi na irshadi na bayan Allah, da abin da nake da shi na taujihin bayan Allah zuwa ga komawa ga Allah, an kararance dukkan wasu manyan shekhanai a duniya suka ɗaukaka. Tun da na bayyana ni Shehu Ibrahim, ba a ƙara jin motsin wani ba, in ji Shehu radiyallahu ta'ala. Wa sirri sarafil khafiqaini wa uqdimat shuyukhun alau, an kararantar da dukkan wasu shekhanai da suka ɗaukaka, kuma hatta ya hula dalizu, har a yi haɗiyar miyan ƙarshe, ma'ana har san da miyan ƙarshe shiga tsakanin su waliyan Da rayuwarsu. Da haka Allah saka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da alkhairi. Da izinin a shugaban wannan kwamiti, a Sheikh Ahmad Tijani dan Maulana Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ina ga yanzu la'alla godiya ne, jawabin godiya ne za a yi, ko kuma dai ga Maulana na ya zo, za mu ji abin da za a dora a gaba. Allah ya saka ma waɗanda suka gabatar da wannan kasida da mai ta'aliki da alkhairi, da kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi radiyallahu ta'ala.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Da mai muhabara da mai taliki da sun zo da hamasa.
آمين. آمين. اللهم إنا نسألك طول العمر لشيخنا مولانا الشيخ طاهر عثمان بوشي، وأن تمتعه بالصحة والعافية، وأن تحقق مراده في أحبابه وتلامذته وأولاده أجمعين. نسألك طول العمر لشيخنا الجليل، وأن تمتعه بالصحة والعافية، وأن تحقق مراده فينا أجمعين. اللهم إنا نسألك ونشكرك بهذه النعم، أنها ساعات نعم وجمال ونفحات وفيوضات. نسألك اللهم أن تؤيد العقل المدبر وتنظيم القرآن الشيخ السيد الحاج الشيخ الدكتور الشيخ الشيخ إبراهيم بن عثمان الشيخ طاهر بوشي، رئيس مؤسسة الشيخ طاهر بوشي.
آمين. آمين.
وكما نسألك التأييد للمشرف والمسؤول المدير التنفيذي للأسبوع الثقافي. نسألك اللهم أن تقر عين شيخنا طاهر عثمان بوشي وأولاده أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
إن منازلنا لا تنال إلا بتيسيرك. آمين. وخلاصنا من سوء قضائك وبلائك ليس إلا بتدبيرك. آمين. لم نعبدك إلا بذكرك، ولا عصيناك إلا بعلمك، لم نشكرك إلا بشكرك، ولا ذكرناك إلا بذكرك، فأوزعنا برحمتك أن نعمل لك شكرا، ووفقنا بسابق عنايتك حتى نثبت لك ذكرا. وارزقنا عند نزول قضائك واجعل لنا مخرجا عند حلول بلائك يا أكرم الأكرمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير والتيسير.
آمين.
واغلق عنا أبواب الشر والتعسير.
آمين.
وامنن علينا بالفضل الكبير والعطاء الوفير. نعم المولى أنت ونعم النصير.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
آمين.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يحضر في المسجد الأقصى وفي الحرم.
آمين.
بجاه من مجده في طيبة الحرم واسمه قسم من أعظم القسم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.